To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan dan hutun. Na to ga ana bayanin ya za a yi idan jinin ya zama na ya haura kwana 10 haka.
Na'am. Muka ce idan jini ya haura kwana 10, to abin nan a wannan lokacin abin da za ta shi ne, idan tana da adadi, tana da al'ada, mun faɗi mai haila sun kasu kaso uku.
Na'am.
Akwai waɗanda suke da al'ada kenan. Waɗanda suke da al'ada, wato suna da adadi, sun san cewa duk wata idan ya zo hailarsu kwana kaza take yi.
Haka ne.
To don haka wannan jinin na nifasi shi ma sai su lissafta wannan adadin da suke yi na haila, sai su ba wa wannan jinin na nifasi.
Haka ne.
Saboda me? Saboda ya haura kwana 10.
Ma'ana daga 10 zuwa abin da ya gaba sai a fara lissafi.
Barakallah. Wato idan jinin nifasi ya haura kwana 10, to sai mace ta koma ta ɗauki adadin da ta kasance tana yi a haila, shi kenan sai nifasinta ya zama adadin hailarta.
Haka ne.
Idan kwana 7 ne, shi kuma wannan jinin na nifasi ya wuce kwana 10, sai ta ɗauka yanzu kwana 7 kawai shine nifasinta.
Haka ne.
Idan kuma ya zamanto cewa ba ta da al'ada, ba ta da adadi, idan ba ta da adadi, to sai ta koma. Idan ta koma sai ta ga cewa wannan jini ɗin da ya wuce kwana 10, wannan jini ɗin da ya wuce kwana 10, sai ta ga cewa idan ya ta zuwa, misali jinin nata da ya ta zuwa sai ya wuce kwana 10, to abin da za ta yi a nan shine idan tana da adadi ta ɗauka, in ba ta da adadi za ta koma wa menene wannan abin da na maka faɗa na tamyiz.
Haka ne.
Na tamyiz. To amma a nan saboda an ce tsakanin haila, tsakanin nifasi da haila akwai adadin kwanakin da ya kamata ya kasance.
Na'am. To.
To a wannan lokaci tun da jini ya wuce kwana 10, to za ta yi ihtiyat wanda muka faɗa a farkon zama. Wane irin ihtiyat? Shine za ta yi aiki irin na menene? Irin na mai istihaza.
Haka ne.
Har zuwa kwana 18.
Na'am.
Idan jinin bai ɗauke ba. Sai ya zamanto cewa a hannu guda ita nifasi take, tana da hukuncin mai nifasi. Hannu guda kuma tana da hukuncin mai istihaza.
To.
Menene hukuncin mai nifasi? Menene hukuncin mai nifasi? Shine cewa za ta zo, hukuncin mai nifasi shine menene?
Duk da ba mu zo shi ba.
Ba za mu zo. Misali bai halatta a sake ta ba.
Ita ma kamar mai haila.
Yawa, misali kamar mai haila. Misali daga cikin hukuncin mai nifasi ba za a kusance ta ba, mijinta ba zai kusance ta ba.
To.
To don haka ita kuma mai istihaza an ce za ta ringa yin menene?
Sallah.
Za ta ringa, idan mai yawa ce, za ta yi wanka. Duk kafin ketowa alfijir za ta yi wanka da alwala. Hakanan kafin sallar azahar da la'asar za ta yi wanka da alwala. Sannan kuma kafin sai sallar magariba za ta yi wanka da alwala idan mai yawa ce.
Haka ne.
Idan mai kaɗan ce kuma za ta yi wanka kafin sallar asuba.
Haka ne.
To sai ta duba ta gani, sai ta yi wannan wazifa irin ta mai istihaza.
To idan mai yawa ɗin ce sai ta yi.
Na'am.
Idan kaɗan ce sai ta yi wazifa mai kaɗan.
Na'am.
Na'am.
Shine abin da yake cewa, shine abin da yake faɗa. Idan mai haila, idan jini law ra'at ad-dama fi tamam al-ashara واستمر إلى أن تجاوزها، فإذا كانت ذات عادة عددية في الحيض ترجع في نفاسها إلى مقدار أيام حيضها، سواء كانت 10 أو أقل.
Haka ne.
Wato idan ta saba cewa adadinta, adadin hailarta kwana nawa take, kwana 10 take. To yanzu kuma jinin nifasi ya zo ya wuce kwana 10, to daga kwana 10 nan sai ta tsaya.
To.
Idan kuma kwana 7 yake, sai jini ya zo ya hau da kwana 10, sai ta ɗauka, a ashe tun kwana 7 nan iya iya ainihin bikinta kenan.
Bikinta
Me yake nufi nan? Wato sallar da bata yi ba bayan kwana 7 ɗin nan, to za ta rama kenan.
To.
Shine abin da ake nufi.
Haka ne.
Idan kuma ya wuce kwana 10 ɗin, ba ta kuma da al'ada, me za ta yi a nan? Sai ta yi ihtiyat. Menene ihtiyat? Ta aikata wa in lam takun zata ada, taj'alu nifasaha 10 wa ta'malu ba'daha amalal mustahada.
Haka ne.
Sai ta sanya cewa yanzu jini ya kai kwana 10, ya wuce kwana 10, to iya kwana 10 nan shine nifasinta. Daga kwana 10 nan kuma sai ta ƙara kwana 8.
Haka ne.
Wannan kwana 8 ɗin kuma ihtiyat za ta yi, sai ta yi a aikin mai istihada. Wa in kana al-ihtiyatu ila 8 ila 18 bil jam'i bayna wazifatay nufasa wal mustahada la yanbaghi tarkuhu.
Haka ne.
To amma ana abin da yake so ya ce, ihtiyat ɗin nan da za ta yi mustahabbi ne.
To.
Wato idan jini ya haura kwana 10, jinin nifasi ya haura kwana 10, idan tana da al'ada sai ta koma wa ga al'adarta ta haila.
Haka ne.
Idan ba ta da al'ada ta haila, me za ta yi? Sai ta koma ta ɗau kwana 10 shine hailarta, sauran kwana 8 sai ta ɗauki kanta mai istihada.
To.
Amma ihtiyadi mustahabbi, an so an so daga kwana 10 nan zuwa kwana 8 ta yi menene? Ta yi aiki irin aikin mai istihada da kuma aiki irin aikin mai nifasi.
Nifasi. Bisa ihtiyadi.
Wannan ihtiyadin mustahabbi ne, an so ta yi haka, ba wajibi ba ne.
Ko kuma za ta iya komawa wanda take taƙalidi, marja'in da take taƙalidi shi a wannan matsala ɗin.
Na'am. A wannan mas'ala ɗin.
Tunda
Na'am, da yake mun riga mun ɗora mun ce muna faɗa ne dangane da fatawar Sayyid Qa'id hafizahullah.
Haka ne. Haka ne.
To idan kuma mun ji tambaya ta ainihin ana buƙatar ra'ayin wani marja'in daban kuma, shi ma a shirye ake insha Allahu ta'ala, sai mu ƙoƙarin mu amsa ɗin daidai da
Haka ne, musamman abin da ya shafi wannan ihtiyadi ɗin, istihbabi, zai zama na ƙila akwai wanda yake ganin ba sai an yi, wani kuma ya mai da shi wajibi.
Na'am. Na'am.
To ya danganta ga marja'in da ake taƙalidi da shi.
Na'am.
Haka ne. To gafarta malam, abin da ya shafi tsakanin jini da jini ɗin, to shi jinin nifasi shi ma akwai kwanakin da ya kamata ya kasance an samu kafin idan aka ga wani jini ɗin ya zo a yi masa hukuncin cewa istihada ne ko kuma haila?
Na'am. To shine cewa shi jini na nifasi idan ya zo, to dole bayan ya ɗauke sai an samu kwana 10 kafin idan haila za ta zo sannan za ta zo.
Haka.
Me nake nufi? Da jinin nifasi zai ɗauke kafin kwana 10 kuma ta cika daga ɗaukewarsa, aka lissafa ya ɗauke ran Juma'a, wata Juma'a ta zagayo, kwana nawa kenan?
Kwana 7.
Kwana 7. To duk jinin da ya zo ka Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, har zuwa Litinin, kwana nawa kenan?
10.
Kwana 10. To duk jinin da ya zo a cikin wannan tsakanin kwana 10 ɗin daga ɗaukewar jinin nifasi, to ba zai zama nifasi ba, kuma ba zai zama me ba?
Daga Juma'a. Nifasi.
Ba zai zama haila ba.
Haka ne.
Ba zai zama haila ba. Wato idan misali da za mu kaddara mace da ta haihu jinin nifasi bai zo mata ba sai bayan sai rana ta 10 sai ya zo mata.
Na'am.
A mun faɗi yaushe za a fara lissafi, muka ce min hinin fisalil walad.
Haka. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Daga ɗauke, daga rabuwar ɗa daga jikinta. Don haka da daga lokacin da ta haihu har bayan kwana 10 jini bai zo ba, idan jini ya zo ba sunansa nifasi ba.
To.
To yanzu da za mu kaddara da ta haihu jini bai zo mata ba sai rana ta 10, da kuma ya zo mata rana ta 10 nan sai ya ɗauke, bai ƙara dawa ba sai bayan kwana 10 sai ta ga jini. To wannan jinin ba sunansa nifasi ba.
Haka. Na biyun kenan.
Na biyun. Amma tun da an samu kwana 10 to zai iya kasancewa jinin haila ne.
Haka ne. Na samu kwana 10 rata tsakaninsu.
Wato muna son, na'am, wato muna son mu ce tsakanin nifasi da haila sai an samu ratar kwana 10.
Haka ne.
Amma kuma ba lalle ne tsakanin haila da nifasi a samu kwana 10 ba.
Haka ne.
Wannan lissafin misali, an gane misali na? Me nake nufi? Idan haihuwa aka fara yi, jinin nifasi ya zo, to daga lokacin da aka yi haihuwan nan Daga lokacin da aka haihu wannan, idan jini ya zo bayan an yi kwana 10, sai jini ya zo, to wannan jinin yana iya kasancewa haila bayan kwana 10.
Haka ne. Haka ne.
Amma idan ba a yi kwana 10 ba, bayan jini ya ɗauke, muƙaddara sai jinin nifasi bai zo mata ba sai rana ta nawa?
Sai rana ta 10.
Sai rana ta 10. Sannan bayan jinin nifasi ya zo mata rana ta 10, sai kuma menene? Sai kuma muka ga cewa kafin wani kwana 10 wani jinin ya zo, to wannan jinin ba sunansa nifasi ba.
Nifasi ba. To.
Amma da za mu ƙaddara, da za mu ƙaddara mun faɗa can a baya, muka ce tana iya yiwuwa haila ta haɗu da ciki.
Kuma ba haila ba ne. Haka ne.
Da za mu ƙaddara mace tana da ciki, sai ta kusa haihuwa misali, sai ta yi haila, hailata ta zo mata. To daga ɗaukewa hailan nan kuma, to nan kuma duk lokacin da ta haihu, ko yanzu ɗin nan ta gama haila, sai kuma jinin, sai kuma ta haihu, to wannan jinin sunansa nifasi.
Haka ne.
Shine na ce tsakanin haila da nifasi ba sai an samu kwana 10 ba, amma tsakanin nifasi da haila sai an samu tsawon kwana 10 tsakaninsu.
Sai an samu kwana. Haka ne. Haka ne.
To don haka shine wannan abin da ake nufi. Na'am.
To misali da zai kasance a tsawon kwana 10 ko kuma tsawon kwanakinta na al'adar da take da shi, abin da ya shafi haila, sai zamana ya ɗauke ya dawo. Misali ya zo lahaza ɗin da aka haihu kuma bai sake dawowa ba sai bayan kwana 2.
Na'am.
Sai ya ɗora, to ya lissafin zai kasance?
To shine abin da matuƙar jini na ainihin shi nifasi ɗin a cikin waɗannan kwanaki 10 ne daga fitowar ɗa. To da misali za mu ga ta haihu, sai jini bai zo ba, sai bayan kwana 3 misali sai jini ya zo, sai ya ɗauke bai dawo ba sai rana ta 6, ya ɗauke bai dawo ba sai rana ta 10. To duka waɗannan da kwanakin da jinin ya zo da kuma kwanakin ma da jinin bai zo ba, duka waɗannan kwanakin kwanakin nifasinta ne.
To ibada ba ta halatta ba.
Yawwa, ibada bai ta halatta a gare ta ba. Waɗannan kwanakin gaba ɗayansu sun zama kwanakinta na nifasi.
To ya kamata ta jira ne ko kuwa ya zai kasance?
To abin da yake so ce shine, tunda ai ta riga ta ga, shine ai daman za mu faɗa a nan gaba.
To wajen hukunce Eh, na'am.
Istizhari ɗin nan.
Wanda ya gabata.
Yawwa, istizhar da muka faɗa shine yake ta lawin qata'a damuha ala al-ashra aw qablaha fa kullu ma ra'athu nifasun sawa'un kana tamam al-ashra am ba'daha wa sawa'un kanat ذات عادة في حيضها أم لا والنقاء المتخلل بين الدمين أو الدماء بحكم النفاس على الأقوى.
To.
Don haka waɗannan kwanakin duk da ta gani jini ya zo, da jinin ya zo sai ya ɗauke zuwa kwana 10.
Shi ma za a masa.
Wato da ta haihu sai jinin ya ta zuwa, ya ta zuwa har kwana 10.
Ya zo ya ɗauke.
Ana zuwa kwana 10 kat ya ɗauke.
Ya
To dukansa nifasi ne.
Nifasi. Na'am.
Ko kuma a'a, da ya zo ɗin yau ya zo gobe kai ya zo, yau ya zo gobe kai ya zo, amma zuwa kwana 10 sai menene?
Ya ɗauke ga.
Sai ya ɗauke. Don haka da kwanakin da ya zo da wanda bai zo ba, dukansu menene? Dukansu sunansu nifasinta.
Haka ne.
To amma idan ya zamanto cewa ainihin bayan jinin ya zo, sai ake ganin cewa jinin nan zai dawo, kamar yadda muka faɗa a jinin haila, to a sannan za su yi istizharin nan da muka faɗa idan ba a manta ba.
To. Haka ne.
Menene istizhari? Shine a samu a ɗan jinkirta zuwa wani lokaci a gani.
Haka ne.
Idan bai wuce kwana 10 ba sai ya dawo, to kaga shine. Idan ya wuce kwana 10 fa, ya nuna wannan kwanakin da aka tsallake ba shi ba ne.
Sai ya zama
Na haka kaga kenan ibada za a rama ta, saboda wannan kwanakin ba kwanakin ainihin nifasinta ba ne.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To.
Kamar yadda bayani ya gabata cewa idan jinin ya haura kwana 10 shine za ta koma kwanakinta na al'ada. Ko? To idan ya zama na ya haura kwana 10 har ya wuce wata ɗaya, to shi ya hukuncin zai kasance? Ma'ana ya wuce kwana 18 da aka yi lissafi ya abin ya tafi wata ɗaya. Me hukuncinsa?
To shine lissafin da muka yi cewa mun faɗa idan jini ya wuce kwana 10, sai muka ce to idan tana da al'ada za ta yi menene?
Za ta ɗauki.
Za ta koma lissafinta na al'adar jinin haila.
Na'am.
Sai ta ɗauka wannan kwanakin hailarta shine menene?
Su ne bikinta.
Shine nifasinta.
Haka ne.
Wanda ya haura kwana 10 kuma har zuwa kwana
Ko kuma wanda ya haura kwanakin
wanda haura kwanakin wanda ya haura kwanakin al'adarta ɗin nan, sakamakon jinin ya haura kwana 10, kaga dukansa istihada ne.
Haka ne.
To amma sai muka ce za ta yi ainihin zuwa har zuwa kwana 18 za ta ɗauka cewa istihada ne. Me yasa muka ce har zuwa kwana 18? Domin fa idan bayan kwana 10, bayan kwana 10 to jinin yana iya kasancewa haila ne. To shine anan idan jinin nan ya haura kwana 10, bayan ya haura kwana 10 ya ci gaba kuma ya haura waɗannan kwanaki 18 ɗin da muka faɗa, to zai iya kasancewa haila ne. Zai iya kasancewa haila ne.
Bayan 18 kenan.
Na'am. Shine na'am, ba'da mudiyya 10 ayyamin min damin nifasi amkana an yakuna haidan. Bayan kwana 10 daga jinin nifasi ɗinnan, misali daga fa lokacin da ta haihu jini yana ta zuwa, da yake ta zuwa bai daina ba har ya kai kwana 20. Kaga kenan bayan kwana 10 menene wancan lissafin ta? In tana da al'ada za ta ɗau lissafin al'adarta. In ba ta da al'ada za ta ɗauka kwana 10 shine jininta.
Shine bikin da
shine jininta na biki. To wannan kwana 10 ɗin kuma fa da jini ya zo bayan kwana 10 bikinta, sunansa istihada. To bayan waɗannan kwana 10 kuma sai jinin ya ci gaba, to tana iya yiwuwa wannan jinin ya kasance haila ne. Amma ta yaya za ta kasance? Fa in kanat mu'tadatan wa sadafa al'ada yuhkam bi kaunihi haidan. Idan ya kasance daman bayan kwana 10 ɗin nan, kaga mun samu kwana 20 kenan. Daga haihuwa jini ya ta zuwa har kwana 10, kaga iya hailata kenan, iya nifasin ta kenan. Bayan kwana 10 nan jini ya ta zuwa har wani kwana 10, wannan istihada ne. Bayan wannan kwana 10 kuma sai ya dace da cewa ai tana da lokacin yin jini, wannan jinin da ya ko ya zo bayan kwana 10 kuma ya zo daidai lokacin da ta saba yin jinin haila.
Sannan a lokaci guda an samu kwana 10 rata.
Sannan kuma an samu kwana 10 rata tsakaninsa da nifasi.
Da nifasi.
To don haka wannan sai ta yi masa hukuncin da ya kamace ta na yin na jinin haila.
To na'am. Na'am. Haka to za mu ɗan je hutu haka masu kallon mu insha Allah biyo mu da wani.
هاليوم هنا وفرحة وسعادة، تدري هاليوم هنا وفرحة وسعادة، والقلب صح هلا بهاي الولادة، والقلب صح هلا بهاي الولادة، تحقق اليوم لابو اليمة مرادة، تحقق اليوم لابو زين العباد كثر شوقه وحنين على السجاد، على السجاد، هي على السجاد سطع نور علينا، هي على السجاد سطع نور علينا، هي على السجاد سطع نور علينا، اي ويا الاحباب على الموعد اجينا، على السجاد، ويا الاحباب على الموعد اجينا، على السجاد، هلا هلا، ويا الاحباب على الموعد اجينا، ويا الاحباب على الموعد اجينا، اي زين العباد علي ويا محلى اسمه، هلا هالسيطة زين.
اسمه على السلام. مولد اليوم نهني ابو اليمه، مولد اليوم نهني ابو اليمه. هلا.
Na'am, to masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To ga wata malam, ana batun idan jini ya haura kwana, ya tafi kwana 30.
Na'am.
Na'am.
To shine abin da muka faɗa, idan shi jini ɗin ya zamanto cewa bayan fara ganin jini ɗin nan daga haihuwa aka samu kwana 10, kuma daman ba ma abociyar al'ada ba ce, to duka kwana 10 nan nifasi ne.
Haka ne.
Bayan kwana 10 farko ta ƙare, sai aka tafi har kwana 10 na biyu. Kaga kwana 10 na biyun nan dukansa menene? Istihada ne.
Istihada ne.
Maimaita muke ta yi.
Na'am.
To bayan kwana 10 na biyu sai jinin ya ci gaba. Sai kuma aka dace misali idan tana da al'ada, sai muka ce wannan jinin kuma ya dace da lokacin da take al'ada, wannan jinin ya zama sai ta yi masa hukunci da cewa haila ne.
Haka ne.
Hakanan idan ya zamanto cewa ba ta da al'ada, ba ta da lokaci, to sai ta koma tamyiz.
Na'am. To.
Menene tamyiz? Wanda yake da sifar jinin ta gan shi ya wuce kwana a 10 ta uku kenan.
Eh, ya shiga kwana na
Ya shiga 10 ta uku kenan. Akwai 10 ta farko, ita ce ta haihuwa.
Haka ne.
Akwai 10 ta biyu wanda jinin da in ya zo a cikinta shine 10 ta uku kuma zai iya kasancewa Haila ne.
Istihada, lokaci guda rata. haila ne. Haka ne.
To a wannan 10 ta uku ɗin, don haka idan tunda ba ta da al'ada, ba ta san ba ta da lokaci takamaimai da take, sai ta duba duk jinin da ta gan shi yana da sifar jinin haila, matuƙar bai ƙasa da kwana 10 ba, bai ƙasa da kwana 3 ba, bai huce kwana 10 ba, sai ta kasanta ta sanya shi ya kasance shine menene? Shine hailarta.
Na'am.
Idan kuma ya zamanto cewa ya wuce kwana 10 shi kansa, me za ta yi? Sai muka ce za ta koma ga makusantanta.
Haka ne.
Mun yi wannan tafsilin. Idan makusantanta ɗin babarta ce, yatta ce, ‘yar uwar babarta ce, kamar yadda muka yi bayani a baya.
Kamar dai yadda ya gabata haila. Na'am.
A sannan idan su kuma da ta je ta same su, sai ta same su, su ma kowace jininta daban-daban ne, ba iri ɗaya suke ba.
Haka ne.
To a sannan me za ta yi? Wa illa fataj'al sab'atan haidan wa ma adaha istihada.
Na'am. To za ta ɗau kwana 7 kamar dai yadda bayani ya
Sai ta ɗauka kwana 7 shine istihadarta, hailarta.
Haka ne.
Abin da ya haura kwana 7 zai zama istihada ne.
Haka ne.
To saboda haka wannan bayanin dai mufassal mun yi shi a wajen ainihin haila.
An yi shi abin da ya shafi haila.
A taƙaice kulasar wannan magana shine menene?
Na'am.
Idan jini na nifasi ya huce kwana 10 daga haihuwa, to mai al'ada wacce ta san tana da adadi a cikin haila, sai ta koma ta ɗau wannan adadin shine nifasinta, ragowa ya zama istihaza.
Haka ne. Haka ne.
Wacce kuma ba ta da adadi, me za ta yi? Wacce ba ta da adadi, wacce ba ta da adadi sai ta koma Tamyiz.
Na'am. Tamyiz. Haka ne.
Menene tamyiz? Wanda yake da sifar jinin haila sai ta sanya shi shine jinin haila.
Haka ne.
Wanda kuma ba shi da sifar jinin haila shine Istihada.
Istihada. Tare da sharaɗin dai abin da ya gabata.
Tare da sharaɗin duk da muka faɗa da wannan abin da muka faɗa.
Kada ya gaza kwana 3, kada ya wuce.
Yawwa, kada ya gaza kwana 3, kada kuma ya wuce kwana 10.
Haka ne. Kwana Haka ne.
Idan kuma ba zai wuce tamyizin ba, duk kala ɗaya yake zuwa, sai ta koma zuwa ga makusantanta.
Haka ne.
Idan makusantanta daban-daban suke a wajen jini, sai ta koma menene? Sai ta koma ta ɗau kwana 7 shine a ainihin al'adarta. Shine wannan bayani ya gabata.
Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To masana idan jinin ya zama na ya yanke, sai ake tunanin lallai kamar zai iya dawowa.
Na'am.
Kamar da za ɗan taɓo magana za a istizhari haka.
To ya dai daƙiƙan ya abin zai kasance?
To shine idan jini ya ɗauke, kuma da jinin nan ya ɗauke musamman kafin kwana 10, a cikin kwana 10 farko ɗin nan, sai aka ga jini ya ɗauke, kuma sai ake ganin cewa jinin nan fa zai iya dawowa, ake jin alamun fa kaman bai ɗauke ba, tunda a cikin kwana 10 ne, ai bai haura kwana 10 ba, balle ya zama ana da yaƙinin cewa wannan jinin da ya zo ba nifasi ba ne. To a sannan abin da za a yi shine cewa wannan jini ɗin tunda ya ɗauke ake zaton zai dawo, sai a yi istizhar. Menene istizhar? Mun faɗi istizhari. Mun faɗi istizhari. Muka ce menene istizhari? Za a jinkirta ne, za a ɗan yi jinkiri ne. Wannan jinkirin da za a yi shine a gani, kamar yadda muka faɗa a haila, a gani cewa zuwa kwana 10 zai dawo ko ba zai dawo ba. Idan ya dawo a cikin kwana 10 ɗin nan, to kwanakin nan da aka yi ana yin istizhari ana saurare, to kaga duk suna cikin kwanakin nifas kenan. Amma aka ga cewa bai dawo ba har kwana 10 ta wuce, a to za a koma daga ranar da ya ɗauke ɗin nan aka zo ana jira, to an samu tsarki kenan.
Za a rama abin da
za a rama sallah.
Shi istizharin zai zama da jira kenan, ba da shigar da auduga kamar yadda aka yi a baya.
jira ake Yawwa, wannan istibra kenan.
Haka ne.
Istibra kenan.
Wannan kuma shi istizhar.
Nan wannan kuma istizhar ne.
Haka ne.
Na'am.
To wata idan ya zamana kuma haihuwar ta fi ɗa ɗaya fa, to kuma aka samu fasila, aka sami rata tsakanin na farko kamar ace 'yan biyu ko sama da haka zuwa na gaba, to shi ya lissafin zai kasance ko kuma ya hukuncin zai kasance?
Na'am, shine idan haihuwar ta zama na fiye da ɗaya, to lokacin da ɗayan na ƙarshe ya fito, shine daga nan za a fara Ainihin lissafi.
Daga nan za a fara lissafi.
Shine lokacin da
Ko da kuwa kwana 10 tsakaninsu?
A idan kuma kwana 10 tsakani ta wuce, kaga haihuwar ta zama daban-daban kenan. Na'am.
Haka ne. Kuma babu wani sharaɗi tsakanin nifasi da nifasi?
A babu.
Kwanaki.
Babu wannan. Shi nifasin ai Jinin haihuwar inda ya zo tare da jinin ya zo tare da ainihin haihuwa ɗin ko kuma bayan an haihu, kaga an samu nifasi kenan.
Zuwa yake.
Don haka tsakanin nifasi da nifasi ba wannan lissafi da.
Haka ne.
Na'am.
Ma'ana dai daga ran da shi na biyun ya zama na ya rabu da jikin mahaifiya, daga nan lissafi zai fara.
Na'am.
Ko da kwana da buki wasu kwanaki haka tsakani.
Na'am, shine.
Amma idan ya haura kwana 10 ya zama na haihuwa biyu kenan.
To ala ayyi halin tafsilin wannan magana ɗin, saboda bisa ɗabi'a adatan za ka ga ana haihuwa ɗaya ne zuwa biyu.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Duk sanda ka ga an yi haihuwa sama da biyu, to ta zama abin kallo, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Sai ka ga ina jin hadda sai 'yan jarida sai an faɗa a labarai an haifi 'yan uku, an haifi 'yan huɗu. To ala ayyi halin wannan tafsilinsa shi ma in Allah da za mu
Haka ne. Yana cikin kamar masail
yauwa, za mu faɗe shi a cikin waɗannan abubuwa ɗin, duk da dai ana yawan samu ɗin kuma, amma dai ba kamar sauran ba. Kafin ka ga an haifi uku ɗin, sai dai yawancin labari ake ji, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ana samu ɗin uku, huɗu, biyar, har sama da haka, amma nadir ne.
Gaskiya.
Na'am.
Haka ne. To yanzu kusan abin da ya shafi jinin biki ko kuma jinin nifasi mun zo ƙarshen, sai dai abin da ya shafi kuma hukunce-hukuncen da yake kan ita mai wannan jini ɗin haka. To mun sani ba lokaci yana hararar mu, amma ko za mu iya taɓawa kafin zuwa ƙarshen lokaci.
Na'am.
Misali, ya hukunce-hukuncen shi ita mai jinin nifasi ko kuma mai jinin biki zai kasance?
To ita mai jinin nifasi, hukuncinta irin hukuncin mai haila ne.
Na'am.
Menene hukunce-hukuncen mai haila? Na farko, mai haila bai halatta mijinta ya kusance ta ba.
Haka.
Hakanan ita ma bai halatta mijinta ya kusance ta ba.
Haka.
Mai haila bai halatta a sake ta ba. Idan an sake ta, sakin bai yiwu ba.
Hakanan ita ma mai nifasi, sakinta in an sake ta sakin bai yiwu ba.
Haka ne.
Sannan ya haramta ga mai haila ta yi sallah, ya haramta gare ta ta yi azumi. Hakanan mai nifasi ya haramta gare ta ta yi sallah, ya haramta gare ta ta yi azumi. Hakanan taɓa alƙur'ani, taɓa rubutun, masu kitabatil qur'an, taɓa rubutun alƙur'ani shi ma bai halatta gare ta ba.
Haka ne.
Mun faɗa suwarul azaim, waɗannan mun faɗe shi, shi ma mun maimaita, mun maimaita.
Tun a abin da ya shafi janaba. Haka ne.
Sannan bai halatta ta shiga ainihin masallaci na Makka ba, haramin Allah kenan ko?
Haka ne.
Masjidul Haram. Kuma bai halatta ta shiga masallacin Annabi ba.
Haka ne, ko da da wucewa.
Yauwa, ko da da giftawa da wucewa.
Haka ne.
Amma sauran masallatai kuma mun faɗa cewa mai haila tana iya bi ta wuce. To haka shi ma nan, in dai wucewa ne a gifta a wuce ana yi, amma a shiga ciki a zauna bai halatta ba.
Kusan dai inda za a ɗauko hukunce hukunce abin da suka gabata.
Inda za mu ɗauko hukunce-hukuncen mai haila gaba ɗaya su ne hukunce-hukunce na mai nifasi.
Ba wani bambanci.
Ba wani bambanci, za ta rama azumi, ba za ta rama sallah Duk wannan abin da muka faɗa ba ƙari ba ragi, duk hukunce-hukuncen su ɗaya.
ba. Ƙari kuma ba ragi.
Don haka ma muka mai da hukuncinta zuwa ga menene?
Ga mai haila.
Za mu ga da adadin kwanakin da aka ce kada nifasi ya wuce kwana 10. Ai haka muka faɗa a cikin haila. Ita ma haila kada ta wuce kwana 10. Illa iyaka muka ce ita shi nifasi ba shi da mafi karanci, ko ya fito kuma ba shi a ta ɓangaren kwanaki. Amma shi ita haila muka ce kada ce ƙasa da kwana 3.
Haka ne.
Na'am.
To masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako ɗin, insha Allah, tare da babban baƙonmu a Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad. Insha Allah biyan mu mako mai zuwa don ci gaba da daga inda muka tsaya. Madadin ni Abdullah Adam da shi babban bakon namu Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.